Ta tabbata ga Allah Madaukakin Sarki, mahaliccin dukkan kowa, mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da ƙaddarawarsa ya nufe mu da haɗuwa a wannan hamshakin masallacin Juma'a a wannan reshe na Tafawa, ƙarƙashin Riyom Local Government. Muna roƙon Allah, wannan haɗuwa tamu Allah ya sanya mata albarka. Allah ya sa haɗuwa ce da za ta yi mana sanadiyan samun rahama a ranar tashin alkiyama. Iyayenmu da suka yi sanadiyan zuwanmu duniya, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata, Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu. Malumanmu da suka karantar da mu kowane ɓangare, muna roƙa musu Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka gabata irin su a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, a Sheikh Muhammad Kali Rano, sauran maluma na sunna nesa da kusa, Allah ka ji kansu, Allah ka rahama musu. Malaminmu da yake yi mana jagoranci a halin yanzu, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ka jagoranci malam, Allah ka ɗora shi akan daidai. Marasa lafiya da suke cikinmu, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Mata masu juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Wanda Allah bai ba su haihuwa ba, muna roƙon Allah ya ba su zuriya ɗayi ba. Matan da Allah ya ba mu, Allah ya musu albarka. ‘Ya'yanmu, Allah ya musu albarka. Masu mana taurin kunne, Allah ya shirya mana su shiri na addinin Musulunci. To, a taƙaice, an ce za a yi magana kan mazhabar Malikiya. To, wannan mazhaba ta Malikiya tana da faɗi, kuma magana a kanta sai manyan maluma. To, amma dai Larabawa suna cewa abin da ba za a iya shi gaba ɗaya ba, to kuma kar a bar shi gaba ɗaya. Saboda haka za a ɗan ji ɗan kaɗan daga cikin abin da ya shafi wannan mazhaba da muke kai, mazhabar Malikiya. Muna fata Allah ya ɗora mu akan daidai. Mun sani yau rana ce ta 17 ga watan Muharram Alharam, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 8 miladiya, ko huɗu ne, 4 ga watan 8 miladiya, shekara 2000 da shekaru 23. To, sai abin da ya tara mu, muna yi shimfiɗa ne ko mun ji wane ne Imamu Malik, Malikiya. To, mazhabar Malikiya, wasu suna faɗa da mazhaba don ba su santa ba, wasu suna faɗa da shi Malikun don ba su san shi ba, wasu suna ganin yana rusa hadisi don ba su san ma menene ilimin hadisin ba. Saboda haka ga mazhabar Malikiya a taƙaice. Al-mazhabul Maliki, wannan mazhaba ta Malikiya, ahadul mazahibil islamiyya, ɗaya ne daga cikin mazhabobi, ma'ana fassarori na Musulunci, as-sunniya, na Ahlus Sunna. Ɗaya ne, ita ɗaya ce daga cikin mazhabobi na Ahlus Sunna al'arba'a, waɗanda suke guda huɗu. Muna da mazhaba Hanafiya ta Imamu Abu Hanifa, muna da mazhaba Malikiya ta Imamu Malik, muna da mazhaba Shafi'iyya, muna da mazhaba wato Hanafiya ta Imamu Ahmad bin Hanbali ko? Su ne guda huɗu.
To wannan ɗaya ce daga cikin wannan mazhaba ɗin. Wallazi ya tabanna al'ara alfiqhiyya, wannan mazhaba ta dogara ne da ra'ayinta da bayaninta na fiqihu lil Imami Malik bin Anas, ta dogara ne ga bayanin Imamu Malik dan Anas. Fil qarni sani alhijri, an yi ta ne a ƙarni na biyu. Annabi ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Ala ayi halin, Imamu Malik yana cikin fiyayyun zamuna wanda Annabi ya ambace su. Ahammu afkari huwa al-ihtimamu bi amali ahli Madina. Babban bayanin Imamu Malik shine ya fi ba da mahimmanci mai mutanen Madina suke yi. Idan ya ga mutanen Madina suna abu, ko ya ga hadisi, sai ya ajiye hadisin gefe, sai ya amfani da aikin mutanen Madina. Ah, to su ne suka ga Manzan Allah, su suka zauna da Manzan Allah har zuwa ƙarshen yaushe rayuwar Manzan Allah. Saboda haka wancan hadisin Annabi ya ajiye shi a gefe kenan, ya dawo yana yin abin da aka ga mutanen Madina suna yi. Saboda haka shi Imamu Malik idan ya ga mutanen Madina suna abu, ko kuna da hadisi, ko mai ƙarfin hadisin, zai ce ga mutanen da a gabansu aka yi, saboda haka tunda suke yin kaza, to shikenan, kaza ɗin nan shine addini, kaza ɗin nan shine daidai. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Wa yantashiru al-madhhab bi shakalin asasi fi shimali Afriqiya. In ka duba tushen wannan mazhaba, Allah ya taimaka ta yaɗu sosai a nan Afirka, ta yi ƙarfi. Iyakacin nan mazhaban Malikiya kawai ta zauna? Mala ya ce a'a, wa tashmilu duwalul Jazair, ta haɗa ƙasashen Algeria ɗin nan duka, tsibirin Larabawa duka ta shiga, wa Sudan, ƙasashen baƙaƙen fata duka Malikiya suke yi, wa Tunis, hatta Tunusiya ma Malikiya ne, wal Maghrib, Maroko ma Malikiya ne, wa Libya, Libya ma Malikiya ne, wa Murtaniya, ƙasar Murtaniya ma Malikiya ne, wa Sa'id Misra, ƙasar Misra ma Malikiya ne, wa Eritrea, ƙasar Eritrea ita ma Malikiya ne, wa fi shifil Jaziratul Arabiya, har ma da wani ɓangare na shashin tsibirin Larabawa. Wa tashmilu duwalul Bahraini, wannan mazhaba Allah ya yi mata albarka, ta shiga ƙasar Bahraini, wal Imaratul Arabiya, ta shiga ƙasashen Larabawa Almuttahida, inda ake ce musu United Kingdom ko kuma United Arabic Kingdom, su ma Malikiya ne. Wal Kuwait, har ma ƙasar Kuwait, wa jaza'in min Saudiya, har wani ɓangare ma na Saudiya. Ya ce wa Sultanatu Umman, har ma ƙasar Amman duka Malikiya ne. Wa buldanin ukura fi sharqil Ausat, har ma sauran kasu garuruwa a nan Gabas ta Tsakiya kenan. Kama yantashir fi duwal Senegal, hakanan ƙasar Senegal Malikiya ne. Wa Shad, ƙasar Chad ma Malikiya ne. Wa Mali, har ma ƙasar Mali. Wa Nijar, har ma ƙasar Nijar. Wa shimali Najeriya, har ma da arewacin Najeriya. Fi garbi Afirikiya, idan ka zo yammacin Afirka kenan. Wa kana yattabi'u fil hukm Islami li Urubba wal Andalus wa imaratin Saqiliya. Hakanan ƙasashen Turawa ma, har ma da Andalus, lokacin Musulunci yana da ƙarfi a ƙasar Spain ɗin nan, inda ball ɗin nan yanzu ta yi ƙarfi ko Spain ba za na ball na tashi ba, to da Musulunci ne yake tashi a wajen da sauran gurare. Wa yu'addu mazhabu al Imamu Malik wastan. Malam, mazhabar Imamu Malik ita ke ɗaukan ta tsakiya, ba su da tsanani, ba su da sakaci, suna ina? Su 'yan tsakiya ne. Khairul umuri awsaduha, su 'yan tsakiya ne. Allah ka tabbatar da mu a tsakiya ko mutadilan, daidai wa daida muke, ba mu da tsanantawa, ba mu da sakaci, ba sassautawa ba, ba mu da sakaci.
Ahlur ra'ayi, ba ruwanmu da masu bin ra'ayinsu, irin mazhaba irin ta Abu Hanifa, ba ma bin wannan. Wa ahlul hadis, sannan kuma ba ruwanmu da mazhaba ta malaman hadisi, wanda shi malamin hadisi ba shi da fikihu, ko ba shi da wane fikihu, sai hadisin kawai ya sani. To idan hadisi kawai ya sani, to ba zai iya baka hukuncin da zaka fahimta ba, zai zamanto yana burin kaduwa ne. Amma idan ya zamanto yana da fikihu, yawwa, shi yasa Annabi ya ce: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid dini." Wanda dai Allah yake nufinsa da alheri, sai ya fahimtar da shi addini, ba ya sanar da shi hadisi ba. Annabi ya ce sai ya fahimtar da shi addini. Allah ka fahimtar da mu addini. Ya ce likasrati istinadihi ilal hadis, su suna da yawan dogara da hadisi. Iz kanar riwayatuhu qad intasharat, domin ruwayan hadisi ta yadu, wala siyama almadina, musamman ma a Madinan manzon Allah. Wa kana al-imamu Malik ya'tamidu ala al-hadisi an-nabawi kathiran. Duk fahimtar da Imamu Malik yake zuwa da ita ɗin nan, ya dogara ne akan hadisai mafi yawancin lokaci. Nazarar libi'atihi, farko dai gurin da ya rayu garin hadisi ne, alhijaziyya allati kanat wato tazkaru bil ulama. A daidai lokacin da yake raye, wannan idan shi ya fi yawa ba kamar littafin Imamu Malik al-Muwatta. Wa fi riwayatin anfa'u, a wata riwaya Imamu Shafi'i ya ce ban taɓa ganin littafi mai amfani kamar littafin Imamu Malik ba. Wa hazal qawlu qabla zuhuri sahih al-Bukhari. Wannan magana ya faɗe ta ne ma kafin a haifi Bukhari gaba ɗaya, kafin a san ma za a haifi Bukhari, balle ya girma ya nemi ilimi, Imamu Shafi'i ya faɗi wannan magana. Annasha, to ya aka yi wannan mazhabar ta taso? A tu'ussis al-mazhabul maliki ko ta'assasa al-mazhabul maliki, wannan mazhaba ta kafu ne ala yadi Maliki bin Anas, a bisa hannun shi shugaban mazhabar Maliku dan Anas. Wa zalika fi awailil qarni sani al-hijri. Wannan ya faru ne a farko farkon karni na biyu na hijiriya. Wata dawwarat, haka ya dinga ci gaba, mu'alimuhu, karantarwarsa, ala yadi talamizihi, almajiransa suka dinga karantar da iliminsa, min ba'di, har bayan ma ya koma ga Allah. Irtafa shanuhu, sha'anin wannan mazhaba ya ɗaukaka. Wasara lahu saitun sha'i'un, muryar wannan mazhaba ta zama ta watsu a gurare daban-daban. Hatta annal Mansur qala lahu yawman, wata rana Abu Ja'far al-Mansur, shugaban duniya na musulmai a wancan lokacin, ya ce wa Imamu Malik: "An ta kai ɗin nan, wallahi ina rantse maka da Allah, a alamun nas, a sani na kafi kowa ilimi, wa aqaluhum, a sani na kafi kowa hankali. La in baqitu, in Allah ya banni ina raye, la aktubanna qawlaka, zan sa a dinga rubuta maganarka, kama tuktabul masahif, kamar yadda ake rubuta Alqur'ani, wala abu asunna bihi ila al-afaqi, zan aika da shi duk duniya, da shi za a dinga aiki. Fa amiluhum alaihi, zan dora sa kan mazhabarka." To jama'a, ku ji irin wannan shaida da irin wannan fahimta da aka yi wa wannan malami. Sannan wani ya zo yanzu ya dinga ganin wannan wai kaman ba malami ba ne, yana ganin wannan wai kaman baya baya yake, wai an yi magana ya ce wai su sun riƙe hadisi, shi bai san ma hadisin ba ma, yaya hadisin yake bai sani ba, yaya ka'idan hadisin take bai sani ba, yaya darajar manzon Allah take shi bai sani ba ma. Allah ka samu dace. Marhalatin nushu'i wa takwin, mu ɗauki yanda wannan mazhaba ta taso shekara ta 110 zuwa shekara 300. Wayya marhalatu tasis, mun ɗauki wato lokacin da aka kafa wannan mazhaba. Wa tabda'u min julusi imamil mazhab al-imam Malik lil fatwa.
Mazhabar Malikiya ta fara ne lokacin da malamin ya zauna akan kujera don ya ba da fatawa, don ya ba da ilimi. Yaushe ya zauna? An ce yana da shekara 17. Wasu malamai sun ce yana da shekara 21 ya zauna. A lokacin ba taɓa samun ɗan shekara 21 ya zauna ya ba da ilimi ba sai Imamu Malik. Kafin ya ba da ilimin, sai da malamai guda 70, malamai gidiga-gidiga, suka ce, "To malam, ka zauna nan, ka cancanta ka zauna yadda muke zama mu ba da ilimi, kai ma ka zauna ka ba da ilimi." To kaga ba da kayayi ba, ba haka kawai ya zama malamin ba, sai da aka ga cancantarsa. Allahu akbar. Malai ya ce wa taslimin nasi lahu bil imama. Sannan mutane suka ce mun sallama, wannan yaro, wannan malami ya cancanta ya zama jagoran mutane. Wannan ya faru ne a shekara ta 110. An haife shi shekara 96. In ka haɗa shekara 110, in ka ciro shekara 6 a can, a huɗu a can, a ka ciro shekara 6 a can, huɗu ma, in ka tara da 10 nan, nawa kenan? To ka ji shekara 14. Watantahi bi nihayatul qarni salis hijri, kuma tashan mazhabar da watsuwanta a cikin garin Madina ya ƙare ne bayan ta yi ƙarni 3 tana cin kasuwa. Wagat wato tuwujjat hazihi marhala binubugin ɗa'ifa. Wannan zamani ya yi ado, adon kuma irin na hular sarki, binubugi ɗa'ifatin min talamizil Imami Malik. Wasu manya-manya daga cikin almajiransa su ma sun jingina da bango. Haka ake so ka karantar, a ce yau ga kuma ɗalibanka su ma kowa ko da baka nan za su ɗora. Allah ka samu dace. Ya ce wa talamizu talamizi, kaga an fara yayan yaye kenan, shi ya yaye wasu, su ma sun yaye. Minhum, daga cikin manya-manyan malaman da ya yaye akwai alimul Iraqi, wani babban malami da ake ce masa malamin Iraki, sunan shi Alkadi Ismail bin Ishaq, wanda ya rayu wajejen shekara ta 282. Mu'allifu kitabil Mabsut, shi ya rubuta wani babban littafi ana ce masa Mabsut. Akhir dawawin zuhuran fi hadhihi marhala, shine ƙarshen babban littafi wanda ya bayyana a wannan mataki da muke magana. Wa qad tamayyaza hadhihi marhala bi jam'in riwayat an al-imam Malik. Wannan lokaci da muke magana ya bambanta kuma ya shahara, an haɗa ruwayoyi da yawa a zamaninsa, wa tartibuha kuma an tsara su, wa tadwinuha kuma an rubuce su, fi musannafat, a manya-manyan littattafai, mu'tamida, waɗanda suke ababen dogara. Tadimmu ila janibuha ba'du ma la littalamiz imami. Idan ka haɗa na Malik ɗin da kuma na almajiransa, haba, littattafai sun haɗu kenan. Malam wa takrijat, da sauran abubuwa da suka fitar. Wa min ahabbil kutubi allati sunnifat fi hadhihi marhala, manya-manyan mafi mahimmancin littattafai da aka rubuta a wannan lokacin, al'arba wahiya, an rubuta al-Mudawwanatul Kubra, an rubuta Walwadiha, sunan littafi ne, wal Utbiyya, da wani babban littafi Utbiyya, wal Muwaziya. Wannan manya-manyan littattafan Malikiya ne. Ana maganan Malikiya, in ka samu waɗannan guda huɗu, magana ya ƙare. Allah ya samu dace. Mala ya ce usulul istinbadil amma fil mazhab. Wai daga ina mazhaban Malikiya suke samu hukuncin su ne? Kar ka ji mun ce ayi maganan hadisi akan ajiye shi a gefe, ka ce to ya za a yi, shi wannan mutumi ya mafi annabi ne? A'a, tsaya ka ji inda ake samu hukuncin. Yu'addu mazhabul Imamu Malik, ana ɗaukan mazhabar Malikiya aksarul mazahibi usulan, ta fi kowace mazhaba tushe.
Kowace mazhaba tana bayan Malikiya ne wajen ɗauko tushen hukunci. Wa in kana al-imamu lam yunassa bit tafsil, duk da cewa Imamu Malik bai yi bayani daki daki ba ala usulihi, game da tushen inda yake ciro hukunci, allati tamada alaiha, wanda ya dogara kai, waja'alaha masadir tu'kazul ahkamu shar'iyya mina, bai ce ga inda za ku dinga ciro hukunce hukuncen ba, illa annahu ashara ilaiha ala sabilil ijmal, sai dai ya nuna. In ka tambaye shi zai ce Allah ya ce. To kaga daga ina yake cirowa kenan? Daga Qur'ani. Manzon Allah ya ce, daga ina yake cirowa kenan? Daga hadisi. Ya ce fi ma nakalahu anhu Ibn Wahab haisu qal, Ibn Wahab ya ciro wannan daga Imamu Malik, ya ce alhukumun ladhi yahkumu bihi bainan nasi hukumani, abubuwan da ake hukunci da su ga mutane guda biyu ne. Ma fi kitabillahi, abin da yake cikin littafin Allah, duk abin da yake littafin Allah za a yi hukunci da shi. Au a haka matu sunna, duk abin da sunna ta hukunta shi, shi ma za a yi amfani da shi. Fa zalikal hukumul wajib, waɗannan hukunci wajibi ne a yi amfani da su. Wa zalika sawab, yin amfani da su shine daidai. Wal hukumul ladhi yajtahidu fihi al-alimu bi ra'ayi, hukuncin malami da yake yin ƙoƙari ya gano hukuncin wani abu da ƙoƙarinsa, ya ce fa'ala Allahu yuwaffaq, shi ba dole ne a amfani da shi ba, mai yiwa zai zama daidai, mai yiwa zai zama ba daidai ba. Wa hadha nasu min al-imam Malik, wannan bayani ne karara daga Imamu Malik, yadullu ala anna usul al-istinbadi indahu la taklu min ahadin naw'aini, yana nuna cewa inda yake ciro hukuncinsa bai wuce waɗannan ɓangarori guda biyu ba. Nau'i biyun nan a nan yake ciro hukunce-hukunce shi Imamu wato Malik. Na ɗaya, usulin nasiya na kaliya, tushensa na farko shine abin da ya zo daga Allah direct ko daga manzon Allah direct, a usulin aqaliyya ijtihadiyya. Sai kuma na uku shine abin da hankalin mutum ya bayar daidai ƙoƙarinsa. Yanzu misali, to bari dai za mu zo kan misali, kan ne mana sauri. Wa gad amkana ma'rifatu tafsilu hadhihi al-usul inda hu, hakika malamai ya tabbata sun samu daman ciro waɗannan bayanai daga gare shi bistiqra'i muwatti'ihi ko muwatta'ahu, ta hanyar karanta muwadda tashi, wa nazar fil masail, sun duba mas'aloli da yake cikin muwadda, wal fatawa, sun duba fatawar da yayi, allati nuqilat anhu, wanda aka ciro daga gare shi. Wa hiya tarji'u fi haqiqatil amri ila ahada ashar aslan, tushe ne guda 11, tushe da ake ciro hukunci har guda 11. Hiya kattali, ga su kaman haka. Awwalan, na farko, Alqur'anul Karim, yana cirowa daga Qur'ani, mura'iyan tartibahu, yana lura da yadda Qur'ani ya jera hukunci. Wa kazalika sunnatin nabawiyya, hakanan sunna ta Annabi Muhammadu, min haisul wudu, ta inda ta bayyana ƙarara, bi taqdimi nususihi, amma dai idan aya ta fito ƙarara to ba a neman wani bayani kuma. Summa zawahiruhu, sannan menene zahirin Qur'ani, summa mafhumatuhu, sannan kuma abin da za a fahimta na Alƙur'ani. Yanzu misali, Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'kulu amwalal menene amwalal yatama zulman, kar ku ci dukiyar marayu da menene, da zalunci. Ko wannan ai zahiri ne ko ba zahiri ba ne? Kalala aka Allah ya faɗa, to amma bai faɗi ƙonawa ba kuma. Da cin da ƙonawan wanne ne ya fi muni? Da cin dukiyar maraya da ƙona dukiyar maraya wanne ne ya fi muni? Da kuka shiru ne. Allah ya ce kada ku ci dukiyar marayu, ba kyau. Innal ladhina yakuluna amwalal yatama zulman. To masu ƙonawa kuma wa? Shi ƙonawa kuma ina muka gano shi? A cikin ayar muka gano?
A fahimtar ayan, tunda ta ce kar a ci, to kuma amma dai Allah bai ce kar a ƙona ba, amma a fahimtar mu, to yanzu idan ka zo yin bayani, wanne za ka fara bayanin? Kaga dai ƙonawan ya fi muni, amma shi fahimta ne. Zahirin menene? Yawa, to sai a fara amfani da zahirin, kar ku ci. In za ka ƙara wa mutane bayani kuma ka ce to har da ƙonawa ma, har da lalatawa ma, har da banzatarwa ma, har da ƙin gyarawa ma, duka yana daga cikin nau'i na lalata dukiya. Amma wanne muka fara gabatarwa? Wanda ayan ta faɗa ƙarara kafin wanda fahimtar mu ta bamu. Jama'a, mun gane wannan ko? To madalla. Saniyan, a sunnatun nabawiyya, sai sunnar Annabi Muhammadu. Mutawatiruha, Imamu Malik yana amfani da wanda jama'a da yawa suka ruwaito. Wa mashhuruha, yana amfani kuma da wanda ya shahara. Wa ahaduha, yana amfani da ruwayan mutum ɗaya ma. Ya ce min mazhabi al-Imami Malik qabulul hadis. Mu a mazhabanmu muna karɓan hadisi al-mursal, hatta hadisin mursal ma muna karɓa. Watakila dai da yake da ya kamata, tunda na kira mursal ɗin, ni ban cika so na shiga ilimi mai zurfi, saboda mu fahimci abin mu zauna lafiya, mu baro masu ilimi can su garata da zurfin. Sun an ce mursal, to shine hadisin da aka cire sunan sahabi. Wa mursalun minhu sahabiyyu saqat. Abin da ake cewa hadisi mursal, kamar yanzu yaro ɗan shekara 30 ya ce Sheikh Abubakar Gumi ya gaya masa kaza, to ya cire sunan baban shi. Baban shi dai ya ji Sheikh Abubakar ya faɗa, shi kuma ya gaya masa. Saboda shekarunsa lokacin malam ya mutu ma dungurungun, ina ya gan shi balle su magana? To akwai hadisin da za a cire sunan sahabi, sai tabi'i kawai ce manzon Allah ya ce kaza, saboda ya yadda da abin, ba ma sai ya kira sunan sahabi ba. Wannan shi ake ce masa hadisi mursal. To Malikiya suna yadda da irin wannan hadisin, wal ihtijaju bi, suna kafa hujja da shi. Fakar arsala hadisun kasira fi Muwatta'i, shi yasa Imamu Malik ya kawo hadisai mursalai da yawa a cikin littafinsa na Muwadda, wa ta biya, kuma ya kafa hujja. Walakin zalika mashrudun inda bi kaunin mursal siqa. Sai dai baya amfani da hadisin da aka cire sunan sahabi sai ya yadda da wanda ya cire din, ya yadda amintacce ne, ba zai yi ƙarya ba. Arifan, kuma masani ne, bima yursil, da maganar da yake faɗa. Fala yursilu illa an thiqa. Imamu Malik baya yadda da hadisin da aka cire sunan sahabi sai yardajje. Jama'a, mun gane wannan ko? Salisan, abu na uku, al-ijma. Malikiya tana ciro hukuncinta daga haɗin bakin malamai. Wannan kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya aiki Mu'azu dan Jabal, ya ce idan ka je garin da za ka je, da me za ka yi hukunci? Ya ce da littafin Allah. Ya ce idan baka samu a littafin Allah ba? Ya ce da sunnan manzon Allah. Ya ce idan baka samu ba? Ya ce to wannan kuma zan yi ƙoƙari na ga yaya abin yake tare da shawarwarin abokai. Manzon Allah ya ce to alhamdulillah, na gode wa Allah da ya datar da ɗan aiken manzon Allah. Saboda haka in ka duba Qur'ani babu, in ka duba hadisi babu, to sai kuma a duba kuma ijma'i. Me malamai suka haɗa baki suka ce hukuncin kaza kaza ne ko? Jama'a, mun gane wannan ko? To shi ake ce masa ijma'i, kuma Qur'ani ya tabbatar da shi cewa daidai ne ijma'i din. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at. Qur'ani, sunna, sannan kuma ijma'i. Mazhabul Imamu Malik, wannan mazhaba ta Imamu Malik, annal ijma' al mujtahidina, lalle ittifaqin manyan manyan malamai, min al'umma, cikin al'umma al-islamiyya, al'ummar musulmai, fi asarin min al'asa, cikin kowane zamani, ala hukumin shar'i, suka yi ittifaki suka ce hukuncin kaza kaza ne, to hujjatun, wannan magana tasu hujja ne.
Fa ijma'u sahaba fi asrihim hujja. Sahabbai idan suka yi ittifaki abu akan abu kaza, hujja ne alaman ba'dahum, waɗanda suke bayan su dole su yi aiki da wannan. Wa ijma'u at-tabi'ina fi asrihim hujja ala man ba'dahum, haka ijma'in tabi'ai hujja ne akan yan bayan su. Wa haka za haka ake yin abun. Wai sihu an yakuna mustanadal ijma'u indahu dalil, kuma ya cancanta, ya fi kyau, ya fi inganci ya zama madogarar ijma'in dalili ne min alkitabi wa sunna au qiyas. Dama waɗannan muna yin abubuwa ne guda ko kuma hujjojin guda huɗu ne a jere, sai dai mun ɗan yi takadimi da ta'khiri. Farko Alƙur'ani, na biyu sunnan manzon Allah, na uku shine kiyasi, na huɗu shine ijma'i. Ya kamata ijma'in ya zo kafin wane? A kiyasi ya zo kafin ijma'i. To a yi haƙuri, kasan rubutu sai a hankali. Rabi'an alqiyas, kwatantawa. Wani abun dole sai dai a yi masa kwatance, ba shi da hukunci a Ƙur'ani, ba shi a hadisi, sai dai a kwatanta shi da wani hukunci, sai a kwatanta mai hukunci. Kamar malamai da yawa sukan yi irin wannan. Wani mutum ne ya auri wata mata, bai yanka mata sadaki ba, gashi ya yi kwanan aure da ita, gashi ya mutu. Nawa ne sadakinta? Gaya mana miji. Nawa zai yanka? A taso shi daga kabari ya zo ya faɗa nawa zai yanka. Zai yi wa tashe shi? Da ba sai a yi kwatance ba. Kwatancen da za a yi, sai a ce to ai a shekarar da ya aure ta akwai sa'o'inta da aka yi wa aure, akwai 'yar gidan Bubawa ne an mata aure ɗazu, sadaki 100,000 da nawa? Har da 40 ko? Aha, akwai 'yar gidan wane ma 130,000, akwai 'yar gidan wane 200,000, akwai 'yar gidan wane 170,000, 'yar gidan wane da wane su kan 140 40 ne. Wanne za mu ɗauka? Da 40 da 40 sun fi yawa. Me muka yi? Kiyasi. Haka ne ko? Allah ya haramta mana shan giya, amma bai yi magana akan wiwi ba, bai yi magana akan tramol ba, bai yi magana akan duk wani abu da yake bugarwa ba. Giya kawai ya ce ko? To ba sai a kwatanta sauran da giya ba. Ita giya me yasa aka haramtawa? Tana bugarwa. Wiwi ma, tramol ma, hukuncin su ba kiyasi ba kenan? Yawa, to haka ake yin kiyasi. Kana min mazhabi al-imam Malik, ya kasance a wannan mazhaba ta Malikiya al'amali bil qiyasi, suna amfani da kwatantawa, a kwatanta hukuncin kaza da kaza ya zama hukunci kaza, alama warada fihi nasu min alkitabi wa sunna, bisa abin da ya zo cikin Qur'ani da hadisi. Wa ilhaqil furu'i bil usul, a ɗauko wannan ɓangare a haɗa shi da mai tushe. Giya ita ce mai tushe, wiwi kuma ba ta da tushe, sai a ɗauki wiwi a jingina ta da wane? Da giya. Mun gane ko? Game, computer game, ko kuma waya ɗin nan da ake yin game. Ai kaga zamanin Annabi ma babu wayar gaba ɗaya ko? To amma da can ana yin dara, ai ana yin dara, ana ce masa shadaranj. Sai a ɗauko hukuncin wannan ta wayar na wancan ɓata lokaci, wannan kuma gyara lokaci. Da kaga ya hukuncin ya shiga kenan. Ya ce wa haza mimma yadkhulu fi qawlihi fi ma sabaqa naqalu an wal hukmu alladhi yajtahidu fihi al-alim bi ra'yi, shine mutum malami ya zauna ya yi bincike, ya gaya wa mutane kuma abin da ya gano. Yanzu zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a yin barbara ta mutane sai dai ta hanyar aure. Yanzu hakan Samu miji, maniyinsa yana da kyau, zai ba da ɗa. Mata ma matarsa mahaifarta tana da kyau, ita ma za ta bayar da ɗa, amma ƙarfin tunkuɗo maniyin shi kuma ba shi da shi. Domin mani ana so ya zubo da ƙarfi ne, sai ya haɗu da na mace, sai Allah kuma ya ga dama sai ya ɗa. To sai aka auna su, aka auna su, aka ga ba zai taɓa yiwuwa hakan ya yi ba. Amma shi yana haihuwa, ita tana haihuwa, ma'ana tana da ƙwan haihuwa shi ma, amma kuma gashi ba su da ɗa, saboda lokacin da maniyinsa zai zo ba da ƙarfi. To shin ya halatta a ɗauki maniyinsa, a ɗauki maniyinta, a je a sa shi a kwalba, a yi barbararsu? Idan ya fara yin ƙarfi sai a mayar da shi cikin matan, sai ta haifi wannan ɗan. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wannan ba shi da ƙaƙƙarfan maniyin ma kwata-kwata, amma matarsa lafiya galau. Ya halatta a ɗauko maniyin wani wanda ba mijinta ba, a haɗa da nata, in yi ƙarfi a sa mata a ciki ta haifi ɗan. Ɗan wane ne? Sannan na uku, ita nata bayi da ƙarfi, na wata matar yana, namijinta yana da ƙarfi, amma wata matar ta yadda za ta bayar da hayan mahaifarta, za ta ba da hayan mahaifarta a ɗauko namijin wannan a sa mata a cikin mahaifarta, idan ta kyankyashe ta ba su ‘ya'yansu, ta ba su ɗansu. A'a, wannan mijin gaba ɗaya nashi maniyin ba kyau, na matar shi ba shi da kyau, ya halatta su ɗauko sojojin haya a haɗa maniyin wannan da wannan, ya girma sai a sa matar wannan, da dai makamantansu. Duka a wannan zamani ana yin irin waɗannan. To kaga duk waɗannan hanyoyi ne da malamai suka zauna suka ce to Qur'ani dai bai zo da wannan magana ba, hadisi bai zo da wannan magana ba, domin zamanin Annabi babu. Saboda haka mun zauna mun yi bincike, mun ga cewa hanya ɗaya ce kawai ta dace, sauran duk bai dace ba, haramun. Hanyar farko, wanda suna da ƙwan haihuwan kuma da maniyinsu za a yi barbarar, ba da na wani ba, a ɗauka kuma a sa wa ita mai mijin, ba a ɗauko wata mata daban a mazaunin haya ba. To kaga duk irin waɗannan sababbin hukunci, da me za a yi amfani? Za a yi amfani da kiyasi ne, za a yi amfani da fahimta ne, tunda zamanin manzon Allah babu irin waɗannan abubuwan. Jama'a, mun gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. To shine ya ce wa hazihil usulul arba, waɗannan su ne tushe guda huɗu, la khilafa fil akaz biha inda al-a'immatul mazahib al-arba'a. Duk malamai sun yi ittifaki, in hukunci ya fito daga ɗayan hudun nan ana yadda da shi. In ya fito daga Qur'ani ana yadda, in ya fito daga sunna ana yadda, idan ya fito daga kiyasi wanda ya dogara da Qur'ani da hadisi ana yadda, sannan idan ya fito kuma daga ijma'i shi ma ana yadda. Min haisul jumla, a dunkula, a taƙaice kenan, kamar qala al-qadi Abubakar Ibn al-Arabi, haka Ibn al-Arabi ya faɗa. Waɗannan su ne tushen hukunce-hukunce. Saboda haka wanda yake ganin ai kuna bin mazhabin Malikiya kamar kuna bin shi Malikun ne, kun bar manzon Allah, a'a, tushen mazhaban daga Allah ne, sannan sai manzon Allah, sannan sai kiyasi, sannan kuma sai ijma'i. Jama'a, mun gane wannan ko? Abu na biyar da Malikiya take ɗaukan hukunci a kan shi, amalu ahlil Madina, shine aikin mutanen Madina. Yau idan aka ce ga wani malami ya zauna a Tafawa, ya rayu, ya karantar, sai ya rasu, sai aka ce mutanen Tafawa suna aikata irin abu kaza, sai wani aka samu a can cikin Ladi ko Mangu ya ce ai shi ya zauna da malamin nan, ga abin da yake yi, ba abin da mutanen Tafawa suke yi ba. Da Allah, wane ne ya fi gaskiya?
Waɗannan sun zauna har malam ya mutu, shi kuma ya zo ya zauna ya yi kwana 3 ko kwana 4 ya tafi abinsa. Maganarsa ce tafi ƙarfi ko kuma maganar mutanen Tafawa ce tafi ƙarfi? To haka ne, wasu sahabbai sun zo sun yi kwana 3 tare da manzon Allah, ya ce abu kaza, suka ɗau wannan abin sai suka tafi, ba su sake dawowa ba har ya mutu. Wasu sun zo sun yi kwana 7, wasu sun yi sati 2, wasu sun yi kwana 30, wasu sun yi kaza, sun yi kaza, sun cilla. Wasu sun tafi Iraki, wasu sun tafi Khurasan, wasu sun tafi ko'ina. To sai manzon Allah ya zo, hukuncin da ya gaya musu sai aka zo aka canja shi, aka daina wancan nasu, aka dawo ana yin sabo, har annabi ya zo ya rasu a Madina haka yake yin wannan sabon. To wancan sai ya ce ga hadisi sahihi, wallahi tallahi daga manzon Allah ya ji magana direct, kuma gaskiya ne, amma bayan shi ba wanne ya fi ƙarfi? Shi ne aikin mutanen Madina. Saboda haka Imamu Malik komai kyan hadisi, tun daga mutanen Madina ga abin da suke yi, to shi ne sunnan manzan Allah. Ma'ana shi manzan Allah ya mutu yana yi. Wance kyan mutum magana nawa? A biyu. Kyan mutum magana biyu, in ka faɗa ba daidai ba ko ba daidai ba ce sai ka tsaya. Ƙur'ani ma magana biyu ne ko? Sai a ce a yi kaza, daga baya kuma a ce to a daina wancan, a dawo a yi wannan. Haka ne jama'a? Allah ka samu dace. Ya ce wa hazal asalu iktasal Imamu Malik, wannan maganar aikin mutanen Madina Imamu Malik ne kawai yake banta bi itimadi, ya dogara kai duna gairi. Sauran malaman su ba sa dama, su ba 'yan Madina ba ne. Imamu na Shafi ƙarshen rayuwarsa dai ya yi ta a Maka ne za mu ci. Imamu na Abu Hanifa dama mutumin Iraki ne. Imamu Ahmad bin Hanbali shi ma dai a Makan ya ƙarasa. Imamu Malik ne kawai yake mazaunin da manzon Allah ya zauna har ya koma zuwa ga Allah. Wakadi tajja Malikun bihi, hakika Imamu Malik ya kafa hujja da ita fi masailin yaksuru ta'adaduha, ya fi ƙarfin ma a ƙirga irin waɗannan matsalolin. Yanzu misali za ka samu hadisi ya ce annabi an zo an karanta izar sama'un shakat, an zo daidai wajen sujada, annabi ya yi sujada, har ma wanda ba musulmai ba sun yi, amma Imamu Malik a mazhabarsa aka ce ba a yi. Abin mamaki, hadisi sahihi a cikin Bukhari da Muslim, annabi ya yi sujada a izar sama'un daidai ina wai za ku riya alaihimul qur'anu la yasjuduna ko? A hadisi zaka ga karar an ce annabi yayi wane ne, yayi sujada, amma an ka zo kana karatu cikin risala kowa ya sa ce ba a yi. Ce to ka gani ko, ka gani ko, mun ce muku malaman nan suna saba wa hadisi. Eh, me ya dogara da shi? Mutanen Madina ba sa yi. To mutanen Madina ba ahlus sunna ba ne kenan? A gabansu manzon Allah ya rasu, ya mutu ya yarda da su kenan, an daina yin sujada a izar sama'un shakar kenan. Amma kai kana karatun Qur'ani kana iya yi, amma dai ka sani ba kamar sauran na can sama ba. Jama'a mun gane wannan ko? To irin waɗannan shine wanda ba su san madogaran mazhaban Malikiya ba, sai a ce ai ga hadisi ya bayyana, shi kan shi Imamu Malik ya ce abin nan, fakuzu anni kullu ma wafaqa alkitabu wa sunna wa turku anni kullu ma khalafa. Eh mana, dan ya san Allah da ba zai faɗa abin da ya saba wa Qur'ani ba, sai dai kai ne baka gano magana ba. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko?
To shi Imamu Malik yana amfani da aikin mutanen Madina. Ya ce wato ittifaqu ahlil Madina, ahlil ilmi bil Madinati aw aktharuhum zamanin sahaba aw tabi'in ala amrin min al umur. In dai aka samu mutanen Madina sun yi ittifaki a zamani wanda ya zamanto akan wani lamari daga lamura, to Imamu Malik yana amfani da shi. Wal mashhur anna Imamu Malik wato ya tajju bi amali ahlil Madina. Shahararren zance, Imamu Malik yana amfani da aikin mutanen Madina fi ma kana dariquhu tawqif ka naqalihim miqdarin sa'i wal mut. Malai ce ga misali, in an tambayi mutanen Madina yaya sa'in Annabi yake, su ne za su faɗi kwatance daidai. Duk wanda zai faɗa shirme zai gaya mana. Yaya mudun Annabi yake, su za su faɗa daidai, ba wanda ya faɗo ya sai wannan. Wal azan, kiran sallah ma na mutanen Madina ya fi na ko'ina. Lafi ma ɗariƙuhu ar ra'ayi wal ijtihad, ba abin da ya shafi ƙoƙarin malami ko ra'ayi ba. Wai lai asharar nazimu bi qawlihi, shi yasa wani malami ya nuni yake cewa wa aujiban hujjiyatin lil madani. Malikiya sun wajabta yin aiki da abin da malaman Madina suke, mutanen Madina ke aikatawa, fi ma ala tawqif amrihi nubi ko buni, cikin abin da aka gina shi akan tsayawa akan wannan lamari nasu. Wa hadha nau'u min al-amali idza kana zahiran, wannan idan ya zama a zahiri ne, muttasilan, ya kai ga manzon Allah, aka wa inda Imami Malik min khabaril wahidi, ba zai ɗauki hadisin mutum ɗaya ba, yakan ɗauki hadisin mutanen Madina. Wali haza yuqaddimuhu alaihi inda ta'arud, shi yasa idan aka ci karo, ga maganan wani a hadisi guda ɗaya, ga maganan Imamu Maliki a maganan mutanen Madina, Imamu Malik yana ɗaukar na mutanen Madina. Li'annahu yajri, wato yajri indahu majara ma nuqila naqalin mutawatir min al-akbar, domin wannan yana ɗaukan sa ya taho ne kaman hadisi na mutane da yawa daga cikin irin hadisan manzon Allah. Abu na shida da Malikiya suke kafa hujja da shi, ƙaulin sahabi, maganar sahabi. Wal muradu bihi qawluhu alladhi qalahu an ijtihadihi, maganar da sahabi ya faɗa wajen fahimtarsa. Wala yu'lamu lahu mukalifun min sahaba, ba samu wani wanda ya saba masa ba. Walam yashtahir, ba wani abin da ya shahara sai wannan maganar. Aw lam yu'lam hal ishtahara am la, ba san cewa wannan magana ta shahara ko bata shahara ba. Wa amma mashtuhira, amma duk maganar sahabi da ta shahara, walam yu'lam lahu fihi mukalif, ba san wanda ya saba masa ba, fa huwa ijma'un, wannan shi ma ijma'i ne, wa hujjatu. A sahabbai suna da wata fahimta irin ta manzon Allah. Idan kai abu ba daidai ba, komai girman ka, ba za su taɓa yadda cewa su yi shiru ba, sai sun yi magana. Haka manzon Allah yake. Idan an yi abu ba daidai ba, zai ce ba daidai ba ne. In an ji ya yi shiru, to menene? Daidai ne. Shi yasa idan sahabi ya faɗi magana, aka ji sahabbai duka sun yi shiru, to shikenan, wannan abin hujja ne. Shi yasa wata rana an zo za a yi sallar Juma'a, Marwanu dan Muhammad ya zo yana huɗuba. Shi Marwanu ɗin shine gwamna na Madina. Masallaci yana cike da sahabban manzan Allah. Yana huɗuba kawai sai wani ya miƙe zai yi nafila. Sai shi Marwanu ya ce, "Malam, zauna, ba a yin nafila yanzu." Masallacin nan ba wanda ya ce komai, duk suka yi shiru. Wannan ya nuna ba a yin mene? Ba a yin nafila idan liman yana. Da ana yi, wani zai daga hannu ce, "Malam Marwanu, ana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, wanda ya fi ka daraja yana ba ya ba mu umarnin mu yi. Saboda haka ka daina yin nafila idan ana huɗu." A ce ga hadisi ya inganta, wani mutum ya shigo masallaci, Annabi yana huɗu ba, ya ce masa, "Kayi nafila?" Ya ce, "Ban yi ba." Ya ce, "To tashi ka yi." Wannan hadisi ingantacce ne.
To amma mu ma haka ne? Ba haka ba ne. Saboda mene? Saboda wannan mutumi da abin nan ya faru da shi, sunan shi Sulaikul Gadafani. Daga shi abin bai sake faruwa ba. Akwai dalilin da ya sa Annabi ya ce ya nafila kenan. Ai ba shi kaɗai ya taɓa yin latti ba. Sannan kuma ga wannan hadisi, wani ya tashi zai yi nafila, liman ya ce, "Malam, zauna, ba a nafila." Sahabbai kuma suka yi shiru. Saboda haka in dai sahabbai kaji sun yi shiru, an ce a yi kaza suka yi shiru, ana ce masa ijma'un sukuti, sun yi ittifaki sun yi shiru. Amma idan abin ba daidai ba ne, ba girman da za su gani, ba tsayin mutumin da za su gani su ƙi yin magana, sai sun ce wannan abin bai yiwu ba. Ya kai Sayyidina Umar ne ya zo ya ce inna alhamdulillah na hamuduhu har zuwa ƙarshe, ya ce amma ba'du isma'u wa'u, ku saurare ni ku fahimci abin da nake gaya muku. Suka ce ba za mu saurare ka ba. Shugaba, ka duba zafi irin na Umar. Ku saurare ni, suka ce ba za mu saurare ka ba. Ya ce saboda me? Suka ce saboda ka yi doguwar riga, mu ba mu da doguwar riga. An kawo kayan ganima, kowa ya samu zani ɗaya, sai dai ya mayafi da shi ko ya zani. Kai ina ka samu na doguwar riga da wando? To sai ya kira ɗan shi ya ce ina Abdullahi ɗan Umar? Ya ce gani. Ya ce gaya musu yadda aka yi. Ya ce a ni nawa ne na haƙura na bashi, shine ya haɗa ya ishe shi doguwar riga da wando. Suka ce to fal'ana nasma'u wa nuti, yanzu za mu ji za mu yi biyayya. Wadda haka su an yi abu ba sa yin shiru. Wata rana ya taba cewa jama'a, na mayar da sadaki kaza. Wata mata ta can baya ta daga hannu ta ce a ya Allah zai ba mu abu ba iyaka, kai ka yanke mana. Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintara, ko baka san kindaru ba ne za ka yanke mana sadaki? Umar ya ce Umar ya yi kuskure, yarinya kin yi gaskiya. Yarinya ma ta dakatar da mutum. Saboda haka su haka suke. In ka ji sahabi ya faɗi magana an yi masa shurutu, haka ne. Jama'a mun gane ko? To wannan shine malam yake nufi a nan. Wa qad dalla sani'u Imamu Malik fi mawadi'in min al-Muwatta. Haƙiƙa wannan aikin Imamu Malik ya nuna a gurare da yawa a Muwatta wa gairi ala itimadi hazal asal, ya dogara da maganar ashe na yi tsallake. Eh, ku kuna gani ba ku taimake ni ba. Sabi'an shar'u man qablana, shari'an waɗanda suke kafin mu. Shin shari'an ahlul kitabi za mu yi amfani da ita ko ba za mu yi amfani da ita ba? Wal muradu bi al hukmu sabitu fi shari'ati ahad rusul, hukuncin da ya tabbata ga ɗaya daga cikin manzanni bi nasil Qur'an, Qur'ani ya tabbatar da shi, aw sunnati sahiha, ko sunna ingantacciya ta tabbatar. Walam yadullu dalili fi shar'ina ala naskihi, babu wata aya da ta nuna an soke wannan, wala ala iqrarihi, ba wata sunna da ta nuna cewa an yi furicin wannan abu an soke shi. Wa qad dalla sani'u Imam Malik fi Muwatta min wa fi mawadi'in min al Muwatta, aikin Imam Malik ya nuna wannan a gurare da yawa cikin Muwatta, ya yi amfani da shari'an waɗanda suke kafin mu, wato ya kuma yi riko da shi. Jama'a mun gane wannan ko? Ya ce kamar ina ya ce wata masaka biyu kuma ya yi riko da shi. Wala khilafa anil imami fil ihtijaji bihi, Imamu Malik ya ce za a iya kafa hujja da shi. Wa ma'anahu man'u ma yajuzu li alla yatatarraqu bihi ila ma la yajuz, an hana mutum ya je ya leƙa abin da bai halatta ya leƙa ba. Kad arafa ba'dul malikiya saddu zara'i. A ashe na yi tsallake. To shi kenan, abu na ƙarshe shine saddu zari'a. Saddu zari'a shine wato tunkuɗe abu tun kafin ya zo, ko a toshe abu saboda gudun barna babbakar ta zo, a toshe ƙarami don gudun babban barna ta zo. Saboda haka kamar bari mu ɗauki misalin da za ku fi ganewa wara-wara. Kama ce tofi haramun ne, Tofi shirka ne ko? Kama haka Sheikh Ismaila Idris ya taba faɗa, haka ne ko? Duk da cewa a cikin tofi din akwai mai ɗan dama dama, akwai mai kyau, amma shi malam bai lura da wani mai dama dama ba, ya haɗa su gaba ɗaya ce shirka ne, gudun kar ya ce akwai mai kyan aje a dinga yin. Har yanzu ma da ake cewa akwai mai kyan, baka ga an je kuma ana bautan aljanu ba? Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka akan toshe ƙaramar fitina saboda kada babba ta taso. Malikiya suna yin amfani da wannan, shine ake ce masa saddu zari'a. Yanzu kamar mutum ya rungume matarsa, in ta ɗauro ba zai yi maziyi ba, in ta ɗauro kuma zai yi maziyi. Me ya kamata a ce wa mutum in ya yi alwala ya rungume matarsa? Ya sake alwala, saboda gudun kar wani alwalarsa ta ɓaci ma shi ba zai sake alwala ba. Jama'a, mun gane ko? Idan mutum ya ci abinci yana azumi da mantuwa, ba hadisi ya ce ya cika azumin ba? Malikiya ta ce ya rama azumin, saboda gudun kar mutum ya je ya kyaɗa abinci kawai ya ce ya yi mene, ya ce ya yi mene. Saddu zari'a kenan. Jama'a, mun gane ko? Shine man umma ya juzu li Allah ya tadarraku bihi ila ma la yajuz. A hana ka abin da ya halatta, halal ne abin, a hana ka dan kar ka je ka faɗa wanda bai halatta ba. Wannan babban kariya ne. Kuma kai ma a gidanka ka dinga saddu zari'a. Dukkan abin da zai jawo matsala gaba, to kar ka yadda tun yanzu yana ƙarami ka bar shi. Karka ce ai ba komai, gaban ake tunani. In ya riga ya girma, ya zama ya yi girma, ya kai wani matsayi, sai ka kasa hanawa. Jama'a, mun gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. To sai a ƙarshe mulakkas usulul mazhab. A taƙaice dai abin da za mu ce game da wannan mazhaba: nahal Imamu Malik man hafuka hai ahlul Madina. Imamu Malik ya karkata kamar yadda malaman fikihun Madina suka karkata akan ayyuka na manzon Allah fi usuli, wajen tabbatar da tushen mazhabar shi, allati bana alaiha ijtihaduhu, wanda ya gina fahimtarsa a kai. Wa tukizat ba'duhu, kuma an riki wannan hanyar tashi bayan ya rasu, asasan li mazhabihi, ita ce foundation din mazhabar shi. Wal adillati allati wato itamadaha ulama'ul Madina, hakanan hujjojin da malaman Madina suka dogara a kai, fi umumiha, gaba ɗayanta, hiya nafsul adillati allati itamadaha ghairuhum, ita ce hujjojin da wasu suka dogara a kai, min ahli sunnati wal jama'a, mu ahli sunna. Hujjojin su ne alkitabu, Qur'ani farko, wa sunna, sai sunnan manzon Allah, wal ijma, sai ijma'i, wal qiyas, sai qiyasi. Wa inna maktalafu an ghairihim, sun yi saɓani ne akan sauran wanda ba mu kawo su ba. Mun ce guda 11 ne, amma kaga guda takwas kawai muka kawo. Kuma a guda takwas ɗin, guda huɗu shine malamai suka yi ittifaki a kai: Ƙur'ani, sunna, ƙiyasi, ijma'i. Jama'a, mun gane ko? Ya ce wa inna maktalafu fi gairi, a sauran da aka yi saɓani, min ahalin ra'ayi, musamman ma mutanen Iraki, fi madal itimadi alal hadis, wajen gwargwadon dogara akan hadisi, wa shuruɗi qabulihi, da yanda ake karɓan hadisin, wal amalu bihi, da yin aikin da hadisin, summa luju'u ila al qiyas, sannan kuma yanda za a karkata zuwa ga qiyasi, wa mata yakunu hujja, yaushe ne qiyasi yake zama hujja, wa tamyizul mazhabul Maliki, mun nuna bambanci na mazhabar Malikiya bil itimadi ala amali ahlil Madina, su sun dogara ne da aikin mutanen Madinan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine a taƙaice mazhabar Malikiya. Ka ƙara riƙe ta, ka ƙara tsayo a kai. In kana mazhabar Malikiya, ba za ta ajiye ka a ko'ina ba sai gidan aljanna insha Allah. In kai ɗan Shafi'iyya ne, ka yi Shafi'iyya, ita ma mazhaba ce ta ahlus sunna, ba za ta ajiye ka a ko'ina ba sai gidan aljanna. Hakanan mazhaba ta Hanafiya ta Imamu Ahmad ɗan Hannafi, shi ma ba za ta ajiye ka a ko'ina ba sai a gidan aljanna. Waɗannan mazahib guda huɗu duka ku tsaya ku fahimce su. Amma ni ina baka shawara, tun da guda ɗaya ce, Za ka fi ƙwarewa a kanta, domin littattafan mazhaban ba za mu iya, mazahib ɗin ba za mu iya karance su ba. Ka tsaya a guda ɗaya, ka ƙware a kanta, kuma ka tafi a kanta, ba inda za ta ajiye ka sai gidan aljanna. Idan ka ce a'a, kai mazhabar hadisi za ka bi, to su ma dai mazhaba ne, shi ma dai hadisin mazhabobi ne. Akwai mazhaban masu shaddadawa, akwai mazhaban 'yan tsakiya, akwai su ma dai mazhaba ne. In kuma ka ce a kai kowa ma ba ruwanka da shi, to da wa za ka yi amfani? Saboda haka dole ka yi fassara. Ma'ana fassara shine mazhaba a taƙaice. Mu muna bin fassaran wannan malami da aka ba da shaida a kansa tun fil azal, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa kirari, malamai kuma ba su ce ba shi ake nufi ba. Wata rana Annabi ya yi wani hadisi ya ce: "Yushaku an yudraban nasu akbadul ibli fala yajiduna aliman a'lama min alimi Madina." Manzala ya ce an kusa a ɗora wa mutane wahala na tafiya neman ilimi, su yi ta tafiya, su yi ta tafiya kamar yadda raƙumi yake wahala, suna neman malami, ba za su samu kamar malamin Madina ba. Malamai suka ce ittifaki ne wannan, Annabi yana nuni ne zuwa ga Imamu Malik. Jama'a, mun gane wannan ko? Saboda haka ka riƙe wannan mazhaba. Duk wani wanda zai ce maka Ibnu Taimiyya ne ya ce, to Ibnu Taimiyya almajirin almajirin almajirin, sai na gaji da faɗa. Wataƙila ya ce maka Ibn Alƙayyim ne ya ce, wataƙila ya ce maka Ibn Abdulbarri ne ya ce, wataƙila waye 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 waye, duka wanda zai faɗa ɗin kuma babu tamkar Imamu Malik. Ko kar ka ji tsoro ka ce ni ina yin mazhaban Malikiya, ce shi ba ruwan shi da mazhaba. Ya gaji to fahimtar wa kake bi? Ce irin ta sai Ibnu Taymiyya. Ce to ka yi ba ka yi ba kenan. Jama'a, mun gane wannan ko? Saboda haka muna fatan alheri, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, Allah ya sa mu gama lafiya. Ina addu'a ga wannan reshe, shugabannin wannan reshe da suka ga dace wannan zo na faɗi wannan kalmomi. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya biya da gidan aljanna. Yadda suka shigo da mu wannan guri, muka zo muka ga alkhairi. Wannan masallaci ai ko a cikin garin Jos ko kai ko a Madina, in ka shiga masallaci a Madina kaga kaman wannan ai a Madinan manzon Allah dai. In baka taba zuwa ba, ni na taba zuwa a Madina ma wannan yayi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya da gidan aljanna. Ina muku addu'a, Allah ya biya ku da gidan aljanna. Dattijanku Allah ya ƙara musu albarka, matasanku Allah ya ƙara musu albarka, ‘ya'yanku Allah ya musu albarka, matanku Allah ya musu albarka. Duk inda alheri yake, Allah ya shigo muku da shi wannan gari. Duk inda damuwa take, Allah ya kawar da ita daga wannan gari. Na so a ce na yi wata lacca ne ba wannan ba, to amma dai ina nan, wata ran zan zo insha Allahu, ba fashi, wacce ta dace da Fulani. Wacce ta dace da Fulani, na hango wata gaba mai kyau. Wata rana dai in Allah ya yarda, za mu zo mu yi ta. Da fatan abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da aka samu tuntuɓe ko kuskure, wannan daga gare ni ne. Allah ya ba mu ikon gyarawa kafin mu koma zuwa ga Allah. Allah ya mana arzikin cikawa da kalmar shahada. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.